Rashin hankali, neman suna ko kuma kwaɗayin abin duniya? Waɗannan tambayoyi ne da al'umma ke yi duk lokacin da aka samu labarin wani ya hau ƙarfen sabis ko wani guri mai tsayi tare da barazanar kashe kansa. Irin waɗannan matasa dai na yin barazanar faɗowa ko kashe kansu idan har ba a biya musu wata buƙata ko wani da suke so ya amince da roƙonsu ba. Sai dai da yawan waɗannan matasa ba sa samun biyan buƙata kan dalilin da ya sa suka sanya rayuwarsu a hatsari. Kai a ƙarshe ma idan aka lallaɓa su suka sauko, wasu na ƙarewa ne a ofishin 'yan sanda ko a gidan yari. Ko a Litinin ɗin nan ma an samu wani matashi da ya hau kan wani allon talla a birnin Kano, inda ya yi barazanar kashe kansa saboda wasu buƙatu. A makonnin da suka gabata ma a jihar Bauchi an samu wasu matasa a gurare daban-daban da suka hau ƙarfen sabis ɗauke da rubutun da ke nuna cewa ba za su sauko ba sai wasu 'yan siyasa sun amince za su fito takara. To amma mai dokar ƙasa ta ce ga dukkan wanda aka samu da laifin yunƙurin kashe kansa? Barista Ibrahim Abdullahi Cedi lauya ne a jihar Kano, ya ce doka ta tanadi ɗauri da tara ko ma duk a haɗa wa mutum duka biyun yayin da ya yi yunƙurin kashe kansa, kuma ɗaurin yana iya kaiwa shekara 1 a gidan yari. To amma ana hukunta su kuwa? Ta yaya kuke ganin za a magance wannan ɗabi'a da ke neman zama ruwan dare a tsakanin matasa, duk kuwa da irin hatsarin da take da shi?
Premier Radio.
Nagari na kuwa.